Ba a juma'a sai a jam'i. Sharaɗi ne na juma'a jam'i. Shi yasa ma da za ka zo ka tarar da liman yana zaman tahiya, juma'a ta barka. Idan kai kabbara, kai zaman tahiya tare da liman, in ya sallame, me za ka yi bayan ya sallame? Juma'a? A zahar. Saboda ba a juma'a sai a jam'i, ba a juma'a sai a jam'i. Saboda haka jam'i sharaɗi ne na juma'a. Shi yasa ma adadin da jam'in juma'a baya inganta sai da shi, kamar yadda mu a mazhabar Malikiya aka ce 12, mutum 12 ne. Wato baya halatta jam'in juma'a ya kullu da ƙasa da mutum 12. Amma adadin fa ba na farawa ba, na sallamewa. Da za a zo a shiga sallar, wani abu ya faru sai a dare, to matuƙar an samu mutum 12 sun sallame, to juma'a ta yi. In sun yi ƙasa da haka, to juma'a ta ruguje. Amma wasu mazhabobin sun ambaci ƙasa da haka, sun ce ai jam'i yana farawa ne daga mutum uku, da haka in akwai mutum uku shikenan. To tunda ba a juma'a sai da jam'i, wa'annan mutum uku da suke yin wannan jam'in na juma'a da suka ragowa, da wata matsala za ta samu ɗayansu, to sallar ta rushe. Shi yasa akwai inda in ana sallar jam'i, wato wata matsala tana iya faruwa da liman, ta shafi mamu su duka, sallar su ta rushe. Akwai kuma inda matsala za ta samu mamu, ta yi affecting har liman shi ma, tasa sallar ta ruguje. Mamu ne abin ya same shi, amma ta shafi liman shi ma. Akwai kuma inda wata matsala za ta faru da mamu da liman, kowa salin alin ya fita, kowa ya fita. Akwai inda kuma matsala za ta samu mamu, matsalar shi ta samu kuma sallarsa ta rushe, amma kuma dole zai tsaya a ƙarasa sallar da shi, ba zai fita ba saboda alfarma ta jam'i. To kamar nan adadin jam'in da baya halatta a samu ƙasa da shi, adadin mutanen da baya halatta a samu ƙasa da shi, wa'anda suka ce mutum 12, wa'anda suka ce mutum uku, shine mafi ƙarancin abin da ake kiransa da jam'i. Da za su ragowa su suke sallar, he alola ɗaya ta warware, to shikenan sai dai a tsaye da sallar gaba ɗaya, ta rushe. Saboda yanzu wannan adadin da ya ragowa bai halatta a yi juma'a da shi ba. Saboda haka ita juma'a jam'i sharaɗi ne gare ta. Ba yadda za a yi juma'a wai wannan ya tasa, wannan ya tasa. Amma kaga ko idi ai yana tabbatuwa ba tare da jam'i ba. Shi yasa inda wata matsala za ta hana ka zuwa masallacin idi, za ka yi kayarka a gida. Yadda ake a masallacin idi haka za ka yi. Kai kabbara bakwai a raka'a farko, a kai raka'a biyar a raka'a ta biyu. Yadda dai ake sallar idi haka za ka yi, saboda jam'i ba sharaɗi ne nasa ba. Amma juma'a in ka rasa ta a jam'i, to dai ka yi azahar, amma juma'a ta barka. Wanda wannan yana cikin mazayanta. Shi yasa kamar da kullum muke faɗi, juma'a ita ce sallar da ta fi kowace sallah a duniya duka. Allah bai yi wata sallah kamar juma'a ba. Shi yasa kafin ka yi ta aka dinga shimfiɗa ladduba, ka yi kaza, ka sa kayan kaya, kayan ma ka sa fari, ka sa fari tsoho ya fi ka sa wanda ba fari ba sabo fil, ka yi kaza, ka yi kaza, duka saboda a nuna maka girman juma'a. Ka zo da wuri, ka riga liman zuwa, duk wannan saboda a nuna maka girmanta. Ka zauna ka ji huɗuba, ba a yadda kawai a zo a shiga ba tare da an yi wata gabatarwa ba. A'a, sai an gaya wa mutane Allah, sai an tunatar da su Allah kafin a shiga saboda girmanta. A yi huɗuba kuma aka ce jin huɗubar dole ne. Kai in kai magana ma ana cikin huɗubar, ka yi magana, to ka yi wargi, ka yi wargi, Allah ya yi fushi da kai. Wanda kuma ya ce maka da Allah kai shiru, bai da sallah. Ba wai kai da kai gurungun ɗumar ba fa, a'a, kai ba magana ka, ai ɗan ta'adda kenan mai lasisi, kai magana a cikin sallah. Wanda ya ce masa da Allah wani daina surutu, bai da juma'a. In kana so ka san waye kai, ka bari juma'a uku ta barka, ba kai ba Allah.
Allah ya fidda kai daga mutanensa. Ka tabbata tantirin munafiki, ka tabbata daga cikin rafkanannu. Yanzu wani he a jera juma'a 10, kowace azahar yake yi da gudu da sallah, sai yana haki yana komai, an tada sallah yake zuwa, ya zo ya samu ana zaman tayya, a idare tashi ya raka a huɗu, ya tashi tafi abinsa. Kuma wata juma'ar ma haka zai, saboda tsabar tsiya da rashin rabo. Duk mutumin da sallah juma'a uku ta bashi, Allah ya toshe zuciyarsa, alheri ba zai shiga ba, ya tabbata munafiki ne shi. Ita ce sallar da mala'iku suke tsaye a bakin ƙofa suna rubutu, duk wanda ya zo su rubuta, duk wanda ya zo su rubuta. Liman yana zuwa suke naɗe takaddun. In liman ya riga ka zuwa, baka da gurbi, baka samu attendance ba, baka da attendance. Shi yasa ma malamai suke tattauna, to kai meye matsayinka tukunna, tunda ba a ɗauki ba, baka samu attendance ba, ba a rubuta ka daga waɗanda suka zo ba. An ce idan liman ya zo sai su naɗa takaddun, su ma su je su saurari huɗu ba. To kai da ka zo bayan zuwan liman fa, kaga ba a rubuta ka ba kenan. Kuma aka ce daga zarar rana ta fito ta ɗago, to an buɗe ƙofar zuwa masallacin juma'a. In kana da hali, daga wannan lokaci ake so kai shiri kawai ka taho ka zo ka zauna. Dan an ce wanda ya zo a sa'ar farko, me sa'ar farko? Bayan rana ta huto ta ɗago, waqtul ishraq, lokacin da sallar nafila ta halatta, daga lokacin aka fi son kai shiri ma ka zo masallacin juma'a. In ka zo a wannan lokacin, ladan da za a baka kamar ka ba da kayan raƙumi ka sadakar da shi. Kuma kowane taku ɗaya da za ka yi, kowane taku ɗaya za a rubuta maka ladan ibadar shekara guda lokacin da kake zuwa. Duk duniya ba a taɓa samun wata falala kamar wannan ba, ba a taɓa samun hadisi sahihi da ya zo da falala kamar na juma'a ba, wanda duk wanda yake nuna sallar juma'a ta kera kowace sallah. Kowane taku ɗaya, ba inda aka faɗa haka, aka ce ga wata ibada da in kai kowace iri ce, taku ɗaya in ka tashi zaka tafi masallacin juma'a, taku ɗaya za a rubuta maka ladan ibadar shekara guda, da azuminta, da sallolinta, da zakkarta, da hajjinta, da umararta, da komai. Wallahi ba a taɓa samu ba sai wannan. Kuma hadisi ne gareri ya garai, sahihi ingantacce. Ba a samu wannan ba sai a babun juma'a. Ba hadisin da ya kai wannan falala a duniya. In dai falala kake nema, to ka neme ta a juma'a. Amma saboda asara da taɓewa, sai ka ga mutum ya shafe juma'o'i juma'o'i, wai ba yi da lokaci. Juma'a ba ta kai ya bar abin da yake, ya baro ofis ko ya baro kasuwar sai koma gida saboda ita ya kintsa, ya shirya, ya yi ado cikin tsanaki. Juma'a ba ta da wannan matsayin a wajensa, sai dai mata hawan feda saboda tsiya da taɓewa. Allah ya kare. To sharaɗi ne na juma'a a yi ta a jam'i. Duk wanda bai yi juma'a a jam'i ba, to ba juma'a bai dai ya yi azhar, amma bai zai.